Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar za su saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka wasu labarai suka yi ta yawo a kafofin sada zumunta dangane da wasu al'amura a dangane da batun hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, wanda wasu da yawa a yanzu haka suna fuskantar labaran cewa za a sake shi. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakken bayani dangane da wannan lamari da kuma cikakken jawabi akan abin da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ku ji cewa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar za su saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, kamar yadda labarin ya yi matuƙar karaɗe shafukan sada zumunta. Sai dai a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito suna ta maganganu dangane da haka. Wasu kuma a yanzu haka suna farin ciki da jin labarin cewa za a saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. Domin a yanzu haka su ma masoyan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum, babban burinsu shine a sake shi ya ci gaba da gudanar da mulki a ƙasar Nijar. Su kuma magoya bayan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a halin yanzu ba su da burin a saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum, domin kuwa sun tabbatar da cewa mulkin Abdurrahman Tchiani shine mulki wanda zai ceci ƙasar Nijar kuma ya farfaɗo da tattalin arzikinta. A halin yanzu dai maganganu suna ta yawo a kafofin sada zumunta akan sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku wasu cikakkun rahotanni domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu dangane da wannan batun. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi ce, ranar Juma'a 24 ga wata na tara na Musulunci, Ramadan, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 13 ga wata na ainihin wato uku, Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina ci kwana biyun nan kun ga abin da ke wakana. Ƙungiyar Tarayyar Turai, wato 'yan majalisar su, wai sun haɗu sun kaɗa ƙuri'a akan cewa suna buƙatar a saki tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed, wanda abu ne wanda ya saɓa ma ƙa'ida a al'amarin ƙasar Nijar na Nijar na. Babu wata ƙasa ta duniya wadda za ta yi ma Nijar katsalanda a cikin harkokinta na cikin gida.
Yadda ita ma Nijar ɗin babu wanda za ta yi ma katsalanda a cikin harkokin shi na gida. To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, ministir na Affaires étrangères Bakary Yaou Sangaré ya gayyaci wakiliyarsu da ke nan zamne babban birnin Yamai a jiya in kuka gani, akan an ba ta saƙo ta kai ga su wa'annan mutane wakilansu waɗanda suke ƙoƙarin shishshigi a ƙasarmu ta Nijar. Da cewa su san da Nijar ƙasa ce mai ‘yanci, ƙasa ce mai cin gishin kanta, ƙasa ce wadda ba a yi mata katsalanda. Saboda haka mu gudunmuwar da muku muke nan ga bayarwa matsayinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, wato shine gudunmuwa ta addu'a. In ba ku manta ba, 'yan uwa musulmi 'yan Nijar, mun daɗe muna ce muku wayannan maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa, ba za su taɓa zuba da makamman faɗa ba game da ƙasar Nijar, sai lokacin da Allah ya tabbatar da ƙasƙanci da walaƙanci a cikin huskokinsu. Da haka mu ma za mu aika namu saƙo na musamman na addu'a zuwa ga dukkan maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, wanda ke da wata mummunan manufa ga ƙasar Nijar. To Allah shi na ya san shi, kuma Allah mu haɗa shi da shi, Allah ya muna maganinsa. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka Ar-Rahman wa nad'uka Al-Barr Rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula kullaha ma alimna minha wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan badi'us samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, dan kasancewa ka Allahu, ya Allah, dan kasancewa ka zal jalali wal ikram, ya Allah, dan kasancewa ka la ta'khuzuka sinatu wala nawm, ya Allah, dan kasancewa ka al aziz, dan kasancewa ka wato gafurur rahim. Allah, muna roƙonka dukkan wanda yake katsalanda a cikin harkokin ƙasar Nijar, Allah mun gama ka da shi, Allah kai muna maganin shi. Wa'annan masu jajjayen kunnuwa da suke shishigi a cikin al'amarin ƙasar Nijar, Allah mun gama ka da su, Allah kai muna maganin su. Wa'annan masu jajjayen kunnuwa, turawan mulkin mallaka da su da karnan farautar su, ya Allah, suna muna shishigi a cikin al'amuran mu na ƙasar Nijar, Allah mun gama ka da su, Allah kai muna maganin su. Wa'annan turawan mulkin mallaka da su da karnan farautar su na 'yan siyasa da suke ƙoƙarin yin shishigi a cikin al'amarin ƙasar Nijar, Allah mun gama ka da su, Allah kai mana maganin su. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'i Nijar wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'i Nijar wa na'udhu bika min shururihim. Allah mun gama ka da su, Allah kai mana maganin su, Allah ka tarwatsa tattaunawar su, Allah ka cusa tsoro a cikin zuciyoyinsu, Allah ka rugurguzar da zuciyoyinsu, ya Allah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labaran, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka ana alfahari da mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, wato Kwam Abdurrahman Tchiani, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas idan aka yi alfahari da mulkinsa shine zai ƙara tabbatarwa da mutane cewa tabbas ana samun ci gaba.
Domin kuwa idan har ba a goya mai baya, to tabbas za a ga cewa shi ma kansa baya zagewa ya yi aikin da ya dace a ƙasar Nijar ɗin. Amma muddin idan har ana goya mai baya, mai sauraro, na san cewa ka san shi ma zai zage dantse wajen ganin cewa ya yi ayyuka waɗanda zai sa mutane farin ciki a ƙasar Nijar ɗin. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu kana alfahari da yadda wasu da yawa suke farin ciki da mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A halin yanzu, mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani dangane da wannan batun ayyukan da ake a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma wannan labaran da suke ta yawo kafofin sada zumunta na cewa za a saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, wanda wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna farin ciki da haka, wasu kuma da yawa a halin yanzu ba sa farin ciki ma da labarin ko kaɗan, sakamakon yadda sun san cewa idan har ya dawo ya ci gaba da mulki, to tabbas ci gaban da suke samu zai dakata, domin wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa ci gaban da suke samu a ƙasar Nijar ɗin ba komai ne yasa ake samu ba face don mulkin soja ne. Da a ce ba mulkin soja ba ne ba, to tabbas babu shakka babu wani ci gaba da za a samu a ƙasar ta Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, wata shawara za ka bayar? Haka zalika, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu? A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.